Shugabanci a demokuraɗiyya. Al'ummar shiya ta ɗayan jihar Kaduna, jihar Kaduna duka da ma ilahirin Najeriya baki ɗaya. Lale maraba, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin na shugabanci a demokuraɗiyya. Sannan fita ta uku, shirin da manufarsa wayar da kan al'umma, ƙara musu haske akan shugabanci na turbar demokuraɗiyya, yaya ake yi, ya kuma ya kamata a yi. Sannan shirin fitila ne mai haskawa 'yan ƙasa madaidaiciyar hanya sambal wacce za su bi ta zuwa ga 'yanci ta hanyar gayyato gogaggun 'yan siyasa, masana da 'yan gwagwarmaya. Hakan nan su ma sauran al'umma suna da daman amayar da abin da ke ransu, musamman wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya dangane da irin salon jagoranci ko wakilcin da ake musu. Dr. Nasir Aminu shi ke ɗaukar nauyin shirin. Umar Tongas,
Mustapha Ibrahim Kaliya,
Hassan da Husaini ke cewa sai a bi mu sau da ƙafa.
Kamar yadda nake faɗa kullum, za mu tabbatar da tsaro, farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, da yaƙi da cin hanci da rashawa, da kuma samar da ayyukan more rayuwa.
Aka kwashe shekara 4 nan ba abin da Muhammadu Buhari ya yi, ba wani abu da PDP ta yi wanda ya gyara shi.
Saboda haka an tattara jimillan alƙawuran da shugaba Muhammadu Buhari da jam'iyyarsa ta APC suka yi ma al'umman ƙasa guda 111.
To a yau da shirin na shugabanci a demokuraɗiyya zai yi waiwaye ne kasancewar kaso mafi yawa na 'yan Najeriya sun kwashe tsawon shekaru cikin sa rai da kuma kyakkyawan fatan cewa za su sami wadatacciyar rayuwa mai cike da sauƙi, tausayi, kwanciyar hankali har ma da wadata baki ɗaya. To amma sai aka wayi gari kaso mafi tsoka daga cikin waɗanda suka yi fatan ganin ko kuma samun waɗannan ababe a Najeriya sun buge da tuna bara, kamar yadda ɗan Hausa ke cewa ko tuna bara bai ji daɗin bana ba. Magana nake akan mulkin tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya a tsarin mulkin demokuraɗiyya tun daga shekara ta 2015 har zuwa shekara ta 2023. Akan wannan ne shirin na shugabanci a demokuraɗiyya zai yi waiwaye, amma da farko za mu fara leƙe ne da idanu guda biyu dala-dala, sannan mu mika hannaye mu zaƙulo waɗansu daga cikin alƙawuran da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan Najeriya tun daga shekara ta 2015 har zuwa dawowansa karo na biyu shekara ta 2019, inda ya karkare wa'adinsa a shekara ta 2023 Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya gaje shi.
Mai fashin bakin nan kan al'amuran yau da kullum, Malam Awal Baban Yara, inda shirin ya sauka a farfajiyarsa da ya mana ƙarin haske akan alƙawarorin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka da kuma ya ɗauka, shin ya cika koko a'a. Tsawon shekaru 8 da ya kwashe cur yana jan ragaman mulkin Najeriya.
Alƙawuran da tsohon shugaba Muhammadu Buhari da jam'iyyarsa ta APC suka yi ma al'ummar Najeriya lokacin zaɓen 2015 alƙawura ne masu ɓangare biyu. Akwai alƙawura na furuci wanda an sha ji a lokuta daban-daban tsohon shugaba Muhammadu Buhari na furtawa, wanda guda uku ne kuma kusan kowa ya saba da jinsu. Akwai kuma alƙawura wanda jam'iyyarsa ta ƙunsa su a cikin wani kundi wadda Bature yake cewa manifesta na yaƙin neman zaɓe, wanda kuma da wanda Janar Buhari ya riƙa yi a lokacin yaƙin neman zaɓe na furuci, da ma wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar APC kamar tsohon shugabanta, shugaban jam'iyyar APC, da kuma su waɗannan alƙawura da aka kunsa su a cikin kundin yaƙin neman zaɓe, in an haɗa su za a samu mafi ƙaranci na jimillan alƙawura guda 81 a zangon zaɓen 2015 kawai. Kuma daga lokacin da aka yi wannan zaɓe zuwa zaɓe zango na biyu, wato 2019, lokacin da tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya sake tsayawa takara, za a samu cewa waɗannan alƙawura guda 81, waɗanda a taƙaice in za mu ciro wasu daga cikinsu wanda ana da su a rubuce, za mu samu alƙawura ne guda uku na furcin wadda muka ce ya riƙa faɗa yana nanata su, su ne abin da ya shafi samar da tsaro, magance cin hanci da rashawa, da kuma tabbatar da cewa tattalin arzikin Najeriya ya dawo kan kafarsa, har ma da alƙawarin cewa ana so ya zama yana samun tagomashi da ci gaba na kashi 10% a kowane shekara, wato ya zama dai ya zarce tsara nesa ba kusa ba a yankinmu na nahiyar Afirka. To bayan nan kuma za mu iya ganin cewa akwai wasu alƙawuran wanda wasu daga ciki an iya samu an masu abin da ake ce ma babu kuka babu guda, wato ga su dai an cika su, amma amfanan da jama'an Najeriya suka yi, to wannan kuma a iya cewa an samu akasi. Misali shine akwai alkawari na cewa za a samar da ilimi kyauta tun daga mataki na firamare da mataki na sakandare da mataki na gaba da sakandare ga al'ummar Najeriya. Sannan kuma za a cire wannan Tanadi da aka yi na hana gabatar da shugaban ƙasa da gwamnoni a kotu, wato immunity clause, an shirya cewa za a cire shi. Sannan kuma an shirya cewa za a samar da asibitoci na tsara wanda suka yi daidai da irin asibitocin da muke gani a ƙasashen duniya domin hana fita ƙasashen waje neman magani. A ciki ma akwai alkawarin da aka ce za a hana jami'an gwamnati da iyalansu fita neman magani a asibitocin ƙasashen waje. Sannan kuma za a ƙara yawan likitoci a Najeriya, yana cikin alkawuran. Sannan kuma za a fito da sabon kundi wanda zai 'yanta ɓangare na harkokin man fetur. Sannan kuma za a samar da hanyoyi da ake ce ma na zamani, wato super highway. In an ce super highway, ana magana akan hanyoyi ne waɗanda aƙalla suna iya ɗaukan mota layi huɗu zuwa layi biyar zuwa layi shida. To za a samar da kilomita 3,000 na irin wannan hanya. Sannan kuma za a samar da kilomita 4,800 na titin dogo. Duk a cikin alƙawuran dai waɗannan guda 81 akwai alƙawarin cewa za a riƙa saya kayan da manoma suka noma da daraja. Sannan kuma za a tallafa ma manoma. Sannan kuma za a samar da gidaje miliyan 4 daga shekarar 2015 kafin 2019. Za a samar da gidaje miliyan 4 domin cike gibi na ƙarancin gidaje da ake da shi da kuma tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi. Sannan kuma in an samar da gidaje miliyan 4 a tsakanin shekara ta 2015 zuwa 2019, to kuma bayan nan duk shekara akwai alkawarin cewa za a riƙa samar da gida miliyan 1 ƙari akan waɗancan miliyan 4. Sannan kuma za a tabbatar da cewa mata sun 'yantu a kowane irin yanayi na al'amuran rayuwa. Sannan kuma jam'iyyar APC da tsohon shugaba Muhammadu Buhari sun yi alkawarin cewa ba za a musuluntar da Najeriya ba, wato ba za a mai da Najeriya ta koma tana bin tafarki na tsarin addinin musulunci ba, za a bar ta a yadda take na kowa da inda ya sa gabansa, wato tsarin nan da Bature yake ce ma secular. Sannan kuma akwai alkawarin cewa za a tabbatar da cewa an magance rikice-rikice da na tada kayan baya da na addini da na kabila, wato irin rikice-rikicen da ke faruwa a yankin Niger Delta da jihohi irin su jihar Kaduna, Taraba da jihar Plateau. Da a cikin dai alkawuran akwai maganan cewa za a tabbatar da cewa jami'an gwamnati ba su riƙa biyan kansu albashi irin na ɗibi da kanka ba, wato za a ƙayyade albashinsu, ya zama hukumar nan da take tabbatar da ƙayyade albashin ma'aikatan jami'an gwamnati da ma'aikatan gwamnati ta zama ita ce take ƙayyade albashin da za a biya jami'an wannan gwamnati idan shugaba Buhari ya ci zaɓe a lokacin. Sannan kuma za a fito da dokan nan na kwarmata bayanai na waɗanda suka yi almundahana da dukiyan gwamnati. Sannan kuma za a riƙa ciyar da ɗalibai a makarantu a lokutan karatu. Sannan kuma za a ƙara 'yan sanda 100,000 a kowane shekara don tabbatar da cewa tsaro ya samu kuma ya inganta. Sannan kuma waɗanda suka yi aikin nan na dole na bautan ƙasa, da wanda suka gama jami'a da wanda suka gama kwalejoji da cibiyoyin kimiyya da fasaha suke zuwa, wato abin da ake cewa a turanci NYSC, za a riƙa ba su albashin wata 12 bayan sun fito daga NYSC. Ya zama bayan gama NYSC to mutum zai riƙa karɓan albashi na tsawon wata 12 a matsayin tallafi kafin ya samu aiki. Sannan kuma za a samar da ayyuka na yi guda miliyan 5 daga 2015 zuwa 2019. Sannan kuma bayan nan duk shekara za a samar da ayyuka guda 720,000. In mutum ya duba zai samu cewa wato kusan kowace jiha za ta riƙa samun ayyuka aƙalla 20,000 kenan. Sannan kuma akwai tallafi da za a yi ma waɗanda su kuma ba ma'aikatan gwamnati ne za su zama na dindindin ba, za su zama mutane ne waɗanda za a tattara su a yi musu wasu al'amura na tallafi na koyon sana'a da dogaro da kai. Su kuma za a riƙa samar da guda 740,000. Sannan kuma za a tabbatar da cewa shahararriyar ma'aikatan na sarrafawa da inganta ƙarafa na Ajaokuta, za a tabbatar da cewa ta fara aiki. Waɗannan alƙawura dai, kamar yadda nake faɗa a farko, sun kai guda 81. Duk waɗannan alƙawura da muka karanto akwai su a rubuce, tabbatattu ne waɗanda tsohon shugaba Muhammadu Buhari da jam'iyyarsa ta APC sun ma al'ummar Najeriya alƙawari kafin zaɓen 2015. A cikin waɗannan alƙawura an tabbatar da cewa daga cikin 81 to guda 62 ba su samu ba. Shi ma ɗin akwai kundi da ya tabbatar da haka, ya lissafo alƙawuran guda 62 waɗanda ba a cika ba.
Ta bakin Malam Awal Baban Yara kenan, mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, ya mana ƙarin haske dalla-dalla akan irin alƙawarorin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka.
Sai dai yanayin lokaci ba zai bamu daman kawo muku dukkanin bayanan Malam Awal ɗin ba, domin kuwa ya zayyano waɗansu abubuwa da ake ganin gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ta Cika a Najeriya, sai dai waɗansu na ganin duk da an cika bai amfani ɗan Najeriya ba. Waɗannan ababe kuwa menene su? Ku bi mu a cikin shiri na gaba, za mu biya ku bashi daga bakin Malam Awwal ba garabin zago.
Sai dai jin wannan bayanai nasa zai sa da yawan 'yan Najeriya ƙara tunatuni da dogon lissafi.
To sai dai a je a dawo, babban abin tambaya da waɗansu 'yan Najeriya ke yi har ila yau shine, idan aka ɗora salon jagorancin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari akan mizani, shin tsakanin ababen more rayuwa da aka sansa wanne ne zai rinjayi wani?
Da wannan ne sai shirin ya kalli yadda 'yan magana kan ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Inda wannan shiri ya tafi tinkis-tinkis zuwa ga 'ya'yan jam'iyyar adawa ta PDP don su ma su yi nasu tishin akan tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Sabon Gari da shi shirin ya yi tozali, ga kuma irin fashin baƙin da ya dalla-dalla akan tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Sunana Abdullahi Muhammad Gambo, shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Sabon Gari. Halin da muke ciki na ha'ula'i, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen shi. Dukkan matsaloli da yake faruwa gabas da yamma, kudu da arewa a wannan ƙasa namu Najeriya, Ubangiji muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Sannan ina son dan jawo hankali ko kuma in ce wani abu dangane da mulkin da ya gudana a baya, domin baka iya ba da labarin gaba ko labarin halin da ake ciki idan baka da tarihin jiya. Tsakani da Allah, mu yan jam'iyyar PDP mun samu, Allah ya mana alfarma, mun samu shekaru guda 16 muna mulkin Najeriya, kuma dan Najeriya ya san yadda PDP ke mulkin shi. A tsakani da Allah, yanda muka yi mulki a Najeriya, sai dai ka ƙi mu don bambancin jam'iyya. Ana nan tiriyan tiriyan tiriyan, Allah ya ba mu sa'a muka samu shekaru 16. A cikin shekaru 16 nan, yan Najeriya suka ga cewa IPDP ta gaza, ta gaza ta fannin kaza, ta gaza ta fannin kaza, an yaƙe mu ta fannin tsaro, an yaƙe mu ta fannin kabilanci, an sanya addini a cikin al'amari. Muna cikin tafiya a cikin wannan kwatsam sai Allah ya kawo Malam Muhammadu Buhari. An taho shekara ta 2015, Allah cikin ikon shi sai ya ara mashi wannan dama ya ba shugabanci. 'Yan Najeriya suna ta murna. Lokacin da yake nema a Alhaji Umar Sangas an mutu, da ya ci zaɓe ana murnan cin zaɓen shi an mutu, da yake mulki na ƙasa da ya yi shekaru 8 mutuwa ake yi. Dukkan abin da suka soki gwamnatin PDP da shi cewan PDP ta gaza akan tsaro, an saci 'yan Chibok mu yara 200 da wani abu kusan haka nan dai da suka shigo, Allah ya jarabce su da satan yara. Kar ka manta yana ma Katsina ya je hutu, a Katsina aka tafi aka kwashi ɗaliban makaranta su wajen 300 da wani abu. Wannan ya nuna tsaron da suka ce mun gaza, to sai gashi shi har cikin gidan shi aka je aka bi. To tun daga wannan lokaci shigo Malam Muhammadu Buhari nan, dan mai da kai baya kaɗan, tsakani da Allah ni na san cewa gwamnatin Malam Muhammadu Buhari 'yan Najeriya ba su gane ba, babu abin da za su tabuka, domin mutumin da ya shigo mulki bai da tsari. Shekara hudun shi na farko sai da ya ɗauke watanni ɗaya guda 8 ya kasa haɗa gwamnatin shi. To Allah ya bashi ya haɗa, aka kwashe shekara hudun nan ba abin da Muhammadu Buhari ya yi, ba wani abu da PDP ta yi wanda ya gyara shi fiye da namu a PDP. Ya gama shekara hudun nan, 'yan Najeriya suka ga cewa ai akwai sauran lokaci, an hana shi gudanarwa, a dawon yan PDP sun hana gwamnatin shi, akwai ragowar yan PDP a ciki, in aka bar su ba su ne aka bari, ya kamata yanzu shekara 4 da zai yi ya zo a maimaita mashi. Malamai suka shigo, aka shigo da addini, aka ce Atiku ma ba musulmin ƙwarai ba ne, Buhari ne musulmin ƙwarai, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, aka dai zo aka yi. Buhari ya fi Atiku kasancewa musulmin ƙwarai. Malamai suka jajirce, aka tawa mumbari, aka yi mana kaca kaca, aka sake dorawa. Malam Muhammadu Buhari ya shigo a cikin shekara 8 ɗin nan, shekaran shi na hudun shi na karke sai abin ya lalace fiye da abubuwan da suke faruwa a baya. Malam Muhammadu Buhari, yan Najeriya sun mashi kyakkyawan zato, kyakkyawan zaton cewa idan ya zo talaka zai zama mai arziki, mai gida ɗaya zai koma mai gida biyu, wanda bai aure ba zai aure, wanda bai sai moto ba zai sai moto, wanda bai je maka ba zai je maka. To a ciki gabaki ɗaya wanne ne ya faru ma ɗan Najeriya? Dama Allah tabaraka wa ta'ala ya ce idan ya mana arziki muka gode zai ƙara mana, idan ya yi mana arziki muka budurce to kuma za mu ɗanɗana azaba irin nashi, wa iyazu billahi. Yau halin da muke ciki a Najeriya, ɗan Najeriya ya nuna ma Allah butulci, ya nuna bayi tare da tsarin Ubangiji, a raina abin da PDP ta yi. To yau ga abin ya dawo, Allah yana azabtar da mu. A yanzu ne malamai suka san cewa a koma ga Allah.
Honorable Abdullahi Gambo Finance, shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Sabon Gari kenan, inda aka ji ya sako zance ratata kan irin jagorancin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da yadda waɗansu 'yan Najeriya suka ɗauka da kuma irin abin da suka gane wa idanunsu sakamakon da aka samu wanda ya saba da hasashensu a cewarsa. To sai dai kuma a gefe guda idan muka kalla za mu ga cewa a yanzu haka Alhaji Bola Ahmed Tinubu shine ke jan ragamar Najeriya a matsayin shugaban ƙasa, kuma an zaɓe shi ne ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Amma abin tambaya a nan shine, anya kuwa ba gamsuwa da salon jagorancin jam'iyyar APC ba ne yasa 'yan Najeriya suka sake zaɓenta a shekara ta 2023 ba?
To sai dai kuma idan babu rami me ya kawo rami? Tun ba a a je ko ina ba, ƙasar shekara ɗaya wasu 'yan Najeriya sun fara kwala ihun salon jagorancin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, har ma waɗansu na cewa taliya ce sanadi. To ko me hakan yake nufi? Ku bibiye mu a cikin shiri na gaba domin jin tafsirin abin da wannan magana take nufi daga bakin wasu 'yan Najeriya.
A nan shirin zai daddage ya dasa aya, abin da aka samu ala amfana. Dimbin godiya ga masu sauraro a madadin waɗanda suka jajirce suka yi hidima don ganin cewa shirin ya kankama, kuma tawagar shirya wannan shiri a tsanake: Yahaya Rayyan Jungul, Suleiman Abdulsalam, Ismail Isa Malami, Abdullahi Muhammad Tongas, Mr. Slob. Madaukin nauyin shirin Dr. Nasir Aminu Umar Tongas da ke taka rawar shiryawa, kana mu gabatar da abokin aiki na
Mustapha Ibrahim Kaliya.
Hassan da Husaini ke cewa sai mun haɗu a wani shiri na gaba.